Yanda ake yi shine ana samun dabino guda bakwai, dabino guda bakwai. Idan aka samu dabino guda bakwai, idan mutum zai kwanta bacci kullum, kafin ya kwanta bacci zai ci wannan dabinon guda bakwai, ya zama shine abu na ƙarshe da mutum zai ci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah a wannan bidiyon zamu yi magana akan wanda suke fama da matsalar tsutsar ciki, tsutsar ciki wanda ake cewa stomach worms, stomach worms, tsutsar ciki. Idan kana fama da tsutsan ciki ko kina fama da tsutsan ciki ko kun san wani mai fama da tsutsan ciki, to ga wani hanya da mutum zai iya amfani da ita wanda insha Allah in yayi amfani da wannan hanya zai samu waraka, wannan tsutsotsin cikin za su mutu da yarda Allah.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Yanda ake yi shine ana samun dabino guda bakwai, dabino guda bakwai. Idan aka samu dabino guda bakwai, idan mutum zai kwanta bacci kullum, kafin ya kwanta bacci zai ci wannan dabinon guda bakwai, ya zama shine abu na ƙarshe da mutum zai ci idan za a kwanta bacci, ko kuma idan yaro ne mai tsutsan cikin, a tanadan masa dibino aƙalla wadatacce. Dibino zai iya cin shi a matsayin abinci, ba zai bashi illa ba, domin mutanen da suna amfani da dibino, su zauna su ci dibino sosai su ƙoshi. Suna cin albasa ma, su zauna su ci albasa sosai su ƙoshi. Suna iya cin tafarnuwa ma lokacin da ba ‘'ya'yan itatuwa ba su yawaita ba a yankunan su, sukan iya amfani da irin albasa su ci su ƙoshi, tafarnuwa ma su ci su ƙoshi, wanda shine yake haddasa musu irin wannan warin jiki sakamakon wasu sinadarai da ake zuƙa daga cikin tafarnuwa idan jiki zai tace abinci. To shi wannan dibino ɗin mutum zai iya matsayin mai da shi ma a matsayin abinci, ba matsala. Akwai yanda ake amfani da dibino domin ƙara ƙiba, akwai yanda ake amfani da dibino domin rage ƙiba. Sannan shi kuma wannan ana amfani da shi ne domin kashe tsutsan ciki. Kashe tsutsan ciki yanda ake shi ne ana samun dibino aƙalla guda bakwai kullum da daddare idan mutum zai kwanta bacci, sai ya ɗebi waɗannan dabino ɗin guda bakwai ya tauna ya ci. Dibino guda bakwai kullum da daddare idan mutum zai kwanta bacci, sai ya ci wannan dibino ɗin, ya zama na shine abu na ƙarshe da mutum zai ci. To in Allah ya so ya yarda, in dai mutum yana wannan sati 1 zuwa sati 2, in Allah ya so ya yarda zai samu waraka a wannan matsala ɗin ta tsutsar ciki. Domin dibinon ko wata guda ma kai kana amfani da shi ba zai baka illa ba, tunda dibino abinci ne, yana ɗauke da sinadarai sosai, suna ƙara wa jiki lafiya kuma suna magance matsaloli daban-daban a jiki. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi like, ku share domin wasu.